Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahra.
Masu kallo da saurare, gashi Allah ya dawo da mu. Malam, mun tsaya a daidai inda kake magana kan Annabi Ismail yana jariri, sai ga Allah ya kawo mishi ɗauki da shi da mahaifiyar shi.
Insha Allah.
Daga nan za mu ɗauka, malam.
Ustaz Zahruddin, Allah ya saka da alkhairi. A kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari abin da ya kasance a wannan lokaci, saboda kaga babu kowa da ba kowa. Ummuna Hajara sai ɗanta Ismail.
Su biyu.
Su biyu. To kaga sai dai ta hanyar wahayi Allah ya gaya maka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To hadisi ya tabbata a cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da ya kasance tsakanin Ummuna Hajara da ita ɗanta Ismail. A lokacin da take ta neman ruwa saboda ɗanta, ta gagara yin haƙuri ta zira wa ɗanta ido ya mutu. Da ta hau kan ɗaya daga cikin duwatsun, ta fara da Safa ta ƙare a kan Marwa. Tana kan Marwa sai ta ji sauti kusa da ɗanta. Sai ta ce, irin saurara ka ji, saurara ki ji, wannan sauti ne kike ji? Sai ta ƙara jin sautin. Sai ta gane cewa ai lallai fa sauti ne, wai ga wanda take da wuya kawai sai ta hangi ga wani mutum nan akan inda ɗanta yake. Inda Annabi Ismail aka kwantar da.
Dole hankali zai
Kaga dole hankali
ya tafi ya bar su, ba wanda ya san ya Sai kuma ta ga mutum.
wanda zuwa. Sai ga mutum a tsaye a inda ɗanta ta ajiye shi, Annabi Ismail.
Kuma duk ta hau kan duwatsun da ke wajen ba ba kawai sai dai sai gai.
kowa
Ka kusan akwai tashin.
Sai ta taho a guje, ta garzayo a guje. Tana zuwa, kafin ta zo, mala'ika Jibril ne Allah ya aiko, ya zo a suran ɗan Adam. Sai ya kasance ya sa ƙafan shi ko diddigen shi ko kuma fuffuken shi. Amma abin da ya fi rinjaye shi ne diddigen shi ya sa ya haƙa wannan rijiyar na Zamzam, sai ga ruwa na ɓulɓulowa.
Tushen Zamzam ke.
Tushen Zamzam. To dama kaga abin nema ya samu. Allahu akbar. To tana ganin wannan ruwan sai ta yi maza ta ɗauko watan abin da zuba ruwanta. Tana ƙoƙarin tattara ruwan, tana sa ƙasa, tana ƙoƙarin ta yi kaman menene?
Ta kange shi dai kare.
Ta kange shi. Menene ake kiran pond haka ko ta kange ruwan don kada ruwan ya kwarare. Sai tana sa hannu tana kamfato ruwan, tana ƙoƙarin zubawa cikin wannan abin
ruwan su.
Zuwa ruwansu. Ruwan na zubewa. Tana zam, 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 zam. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai cewa Allah ya rahama ga mahaifiyata, watan Hajara, da ta bar ruwan da ya kasance idan ruwa wanda zai dinga kwarara har zuwa ranar alƙiyama.
Allahu akbar.
Allahu akbar. To wannan sai Allah ya kawo mata mafita akan wannan halin da ke ciki da ita da ɗanta.
Wa man yattaqillah.
Ya ja'al lahu makhraja. Sai ta sha wannan ruwa, ta shayar da ɗanta wannan ruwa. Allah ya warkar da su daga wannan kishi wanda suke fama da shi a tsakiyar daji, tsakiyar sahara inda babu ruwa. Dan inda kamar yadda ka sani sahara wuri ne wanda za ka ga akwai wahalar ruwa.
wahalar
Sai mala'ikan yake cewa da ita, kar ki ji tsoro. Wannan ruwan ai ba zai haɗu irin, ba zai ƙare ba. Eh, ba zai ƙare ba. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya muku albarka. Za ku rayu daga wannan ruwan, akwai abinci a ciki, akwai kaza a ciki. Saboda haka wannan ɗan naki da shi da mahaifin shi za su gina wa Allah gida a nan wajen, za su gina wa Allah. Dan a daura da nan Allah a daidai nan ne abin ya faru. To haka sai Allah ya kawo mata mafita akan wannan halin da take ciki. Allahu akbar. Kaga Ubangiji baya tozarta aikin bawa wanda ya nagari. Allah ta'ala ya kawo mata mafita saboda wannan tawakkuli da ta yi.
Idan na yi.
Eh, ta ce, "Idan izhab la yudayyuna." In dai har Allah ne ya ce kai to je ka kawai, Allah ba zai tozarta da mu. To kaga sai Allah ya kawo mata
mafita.
Kuma kamar da bincike ya nuna, ruwan Zamzam shine kaɗai ruwan da zaka iya sha kai rayuwa da shi a matsayin ruwan sha kuma abinci. Haka yi tsawon kwanaki. Amma ban da shi babu ruwan da zaka iya rayuwa da shi, shi kaɗai a ce ruwa kawai kake iya roƙon Allah. Kaga Allahu akbar, Allah sai ya sanya musu mafita. Kenan ta ci gaba da zama a nan da ita da ɗanta a Ismail alaihi salam, tana renon shi yana girma. Kwanaki suka ɗau kwanaki suna tsawe, Ba wanda ya san iya adadin kwanakin da suka zauna suna zaune su biyu. Wata rana sai wata ƙabila daga cikin ƙabilu na Larabawa da suka zo daga yankin Yemen, ana kiran sunan ƙabilan ƙabilatu Jurhum. Wannan ƙabila asalinsu daga Yemen ne. To sai kasance suna fatauci ko kuma makiyaya ne, kamar yadda dai Fulani suke. Eh, suna bibiya su ga inda akwai wani damshi-damshi, ciyayi da sauransu, kiwon dabbobinsu, ci gaba da harkokinsu. Sun zo wucewa shikenan sai suka tarar suka sauka a kusa da inda Ummuna Hajara da ita da ɗanta Ismail take.
To, malam, za mu dakata.
To shi kenan insha Allah.
Masu kallo da saurare, lokaci ya ja, bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.